بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Muna cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, muna sati na 9, za mu yi magana akan wato man yansun, amfaninsa a jiki da yadda za a yi amfani da shi da kuma illolin da kan haifar idan har aka yi amfani da shi ba ta hanyar da ta dace ba. Daga cikin mayukan nan guda 100, yau a wannan mako bi iznillahi ta'ala a wannan zama namu za mu yi magana akan abin da ya shafi wato mai na 9, wato amfanin man yansun. Lil yansun fawaidun jumma nadhkuru minha ma yali. Wato yansun yana da fa'idoji masu yawa, masu ɗimbin yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, yumkin istikdamul yansun, zai iya yiwuwa a yi amfani da shi kansa ƙwayar yansun ɗin lidawar ta shari'a, abin da ya shafi wato matsalar al'ada, rikicewar al'ada, ciwon mara a lokacin al'ada. Huwa taqallil alam, yana karanta wato zafi ko raɗaɗi dauratu shari'a, abin da ya shafi al'ada. Wal husul ala hadhihi fa'ida, domin samun nasara akan wannan fa'ida, lil yansun yumkin tanawul maziji min al yansun, zai iya yiwuwa a haɗa wato garin yansun saboda algus yan uwa a samu ainihin tsabar yansun ɗin a same ta, wa za'afaran a samu shi ma ganyen nasa, wa bizur kirfas shi ma a samu kirfas, sai a haɗa su gu ɗaya a daka. An fahimta? Sannan sai a riƙa amfani da shi, wato a riƙa zuba teaspoon ana zuba shi a ruwan ɗumi idan lokacin al'ada ya kusa, ko kuma a zuba shi a ɗibi kamar cikin babban cokali, a samu zuma kamar cikin wannan, sai a juye ta a kwaf mai kyau mai marfi, a juye sai a zuba. Idan lokacin al'ada ya kusa sai a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana zuba shi a ruwan ɗumi ana sha ko ruwan tea. Sai na biyu, wa min fawaidi zaiti yansun, yana daga amfanin man yansun, yu'aliju fi qada ala tadd didan amma, wato yana yaƙar abin da ya shafi wato tsutsar ciki ta yara. Sai na uku, bi aliji bi takhfif ifsaku la siyama tanawul bi jur'ati sagira, wato musamman idan mutum yana amfani da man wato yansun yana shan teaspoon, wato yana yaƙar abin da ya shafi damƙa ta ciki. Za ga wani lokacin mutum cikin sana damƙa, shi ba basir ba, shi ba ulcer ba. Sai na huɗu, yu'aliju fi ba'd amrad tanaffus, yana taimakawa wajen abin da ya shafi wato wahalar lumfashi, jan lumfashi, wa saƙalisar da kuma nauyin ƙirji, ga mutum kamar an ɗora masa dutse, wasu ubatu tanaffus da kuma wahalar jan lumfashi, sai mutum ya ɗauka asma ce. Sai na biyar, yu'aliju zaiti yansun mislu rabu wa duzulatul bardi, yana taimakawa man amfani da man yansun wajen wato warkar da abin da ya shafi asma da kuma abin da ya shafi yawan jin sanyi. Sai na shida, wa yu'aliju mardul rheumatism, yana taimakawa wajen sanyin ƙashi, wato yana warkar da wannan insha Allah. Sai na bakwai, muqawamatu ba'd amradi, yana ƙarfafa sashin wato abin da ya shafi wasu cutuka wa mushkilati sadafiyya da kuma matsalolin wato cutukan fata. Sai na takwas, tamazuzu iqratu maqadida faqad min zaiti yansun ma'a kubin min al-ma dafe wa yatimmu shirin mizi ba'al wajibatu, wato yadda yake taimakawa wajen yin amfani da shi, kamar a samu man zaitun a ɗan ɗiga shi adadi mai yawa, ɗan ɗiga shi a ruwan ɗumi, wato ruwan ɗumi ko shayi kafin a ci, bayan an ci abinci. Na tara, wa yusa'adu fi namin shi'ir wa ɗuwidu, yana taimakawa mata masu yawan gashi da tsayinsa yayin da suke amfani da shi ta hanyar shafawa ko kuma kitso, ko su mai da shi man kitson su. Sai na 10, yamna'u zait yansun tasaqil shi'r ala dawam, yana hana, in dai mace tana amfani da shi, yana hana gashi wato zubewa insha Allah. Sai na 11, yamna'u furwatur ra'si bisur'a, yana hana wato amosanin ka da gaggawa. Sai na 12, yu'aliju mashakil jildiyya, yana taimakawa wajen warkar da matsalolin fata. Wa yutahhiru zaiti yansun lil bashara, kuma yana gyara, yana tsaftace wato fata. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin da man yansun yake yi a jikin ɗan adam.
Sai kuma ta yaya za a yi amfani da shi? Wato hanyoyi ne, mun kawo hanyoyi guda biyu, ta hanyar gashi da kuma hanyar abin da ya shafi wato fata. Za mu fara yin bayani yadda ake amfani da ta hanyar gyaran gashi, amma kafin nan kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Amma afdal ɗariƙa istikdam zaiti yansun, amma mafi girma ko mafificiyar hanyar da za a yi amfani da zaiti yansun, wato man yansun, ta hanyar kula da gashi, fa yumkinuki azizati, wato zai iya yiwuwa ya ke uwata mai girma, tawzi'i ala hay'ati safi aw idafati zaiti yansun, zaki samu man zaiti yansun wa zaiti zaitun da kuma man zaitun ila marakabatil maza, zuwa wa'annan abubuwan da muka gaya miki, wato man yansun da man wato zaiti zaitun. In zaki iya, kina da wasu mayukan kamar su jojoba, su argan, su kazami, wato rosemary da sauransu, su kanumfari, duk zaki haɗa su gu ɗaya. Shi yasa muna haɗa mai kyau sosai insha Allah, duk wanda yake buƙata. Shi mun masa laƙabi da 40 formula, mayuka ne 40 muka haɗa su muka tashi mai ɗaya. Na'am, idan ki haɗa su sai ki riƙa wato shafe kanki da shi, kuma ya zama cewa kina shafa shi ko kuma kina kitso da shi. Idan kin wanke, idan kina da amosani ne, akwai wani maganin amosanin mu da muke wato muka haɗa shi, yana fatattaka amosani insha Allah duk yawansa, ko namiji ko mace. Kun ga yadda yake, maganin amosani ne. Idan kina da amosani, in duk sati yake so kike kitso, idan ki tsefe gashin ki, ki gyara shi, sai ki zuba wannan, kina sa sabulu kina wanke kanki da shi. Idan ki wannan sai ki ɗan fita, ki ɗan sha rana kaɗan, sannan sai ki bar wannan ranar. Idan namiji ne shi kuma in duk sati ke kitso aski, shi ma abin da zai kenan. Sannan waɗannan mayukan da muka muku bayani aka haɗa su za a riƙa shafa. Idan kuma mutum yana son kamar yadda muka haɗa wannan na amosani, shi ma akwai 40 formula na abin da ya shafi wannan gashi, shi ma muna ba da shi, kuma duk inda mutum yake za a tura masa da izinin Allah. Idan aka samu wannan, idan kin wanke, bayan kin wanke kanki ya sha iska, sai ki kawo wannan mayukan da ki haɗa su gu ɗaya, sai ki matse kanki da shi, sai ki kawo wato hankici, sai ki ɗaura kanki da shi ko ɗan kwali. Sai ki me za ki riƙa yin haka sau biyu a sati. Sau biyu a sati za ki, in Allah ya yarda za ki sha mamaki. Hanya ta biyu, ‘yan uwa masu albarka, ta hanyar gyara fata. Wato turqu istikdam zaiti yansun lil mashakil bashara, hanyoyin da za a yi amfani da man yansun ta hanyar gyaran fata. Shi ma mun kawo hanya ɗaya, wato liza istafidi azizati, da yadda za ki amfanu da fa'idar da ilimin da Allah ya sanar da mu ya ‘yar uwata, min fawaid zaiti yansun lil inayati bi bashara, domin kula da wato gyaran fata alad dawamu, a koda yaushe a ga fatarki kamar kina wani shafe-shafe. Shi amfanin kayan Islami, in kana amfani da shi, riba biyu ne. Na farko zai baka kariya da izinin Allah abin da ya shafi cutukan zamani da kuma abin da ya shafi wato matsalar jinnu, aljanu, dan yawanci mata ku kuke da wannan irin matsala ta shedanu. Sannan kuma zai gyara miki fata, ko da a ce ƙaddarta Allah ya sa baki da kuɗi, kuɗinki man kayanki ya ƙare, to insha Allahu ta'ala fatarki ba za ta canza ba. Saɓanin mayukan da kuke amfani da su, ga tsada, ga kuma lalata fata, ga kuma lokacin da baki da kuɗin zaki sai wannan mayukan ko sabulun, kin ga kin samu matsala, fatarki zaki ga ta yi kala biyu. A ƙarshe kuma sai a ta ziyarce ziyarcen wajen likita a rasa waya, har ki je kuma ki samu abin da zai iya condemning ɗin wannan fatar taki. Na'am. Siwa khalɗin maqadir mutasawiya min zaiti yansun, zaki yi amfani da wato man zaiti yansun, wato da man wato yansun, man zaiti yansun da kuma man zaitun, ko kuma man wato jojoba, ko kuma man wato rosemary, ko kuma man albabunat. In ki haɗa su za ki samu mayuka kamar kala biyar ko shida. Mu ma muna haɗa wani irin wannan, to sai dai wannan amana ce ta ilimi, wasu ba za su iya, wasu suna za su iya haɗawa, sun san abubuwan, to sai su je su nema su haɗa. Wasu kuma ba za su iya, mana da haɗaɗɗen mutum yana buƙata, kuma duk inda mutum yake za a iya tura masa. Amana ce ta ilimi, ka sani ka sanar. Sai dai kawai jan hankali, idan ka je ka ce da Allah a baka mai kyau, ko a baka kamfanin Hawaj ko kuma kamfanin Himani. Na'am. Idan aka yi amfani da su, sai ya zama da cewa bayan kin fito daga wanka, tatbiqi albashira limuddati 15 daqa'iq. Gasil bashara bil ma fatir summa bar takrar wa fiya barratain fi usbu'i. Wato idan kin fito daga wanka ko kuma kafin ki yi wanka ake son ki yi amfani da wannan. Ma'ana za ki shafa shi, ya rage saura minti 15 ki shiga wanka, sai ki haɗa wa'innan mayukan, sai ki mulke jikinki da shi. Idan kin mulke jikinki kamar dai dirka, kin mulke, sai ki zauna bayan minti 15, sannan sai ki je ki wanka da ruwan ɗumi. Za ki sha mamaki insha Allah. Insha Allah in ki amfani da wannan marratayn fil usbu, sau biyu a sati za ki yi wannan. Wasa tash'irinna bil farq min wahatil ula, insha Allah za ki ga akwai bambanci tsakanin lokacin da kafin ki fara da kuma yanzu da Allah ya saki wannan bidiyo ya isa gare ki ko kuma isa ga 'yar uwarki ta maki sharing ko kuma ta maki bayani. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice akan yadda za a yi amfani da wato man yansun ta hanyar gyaran gashi da kuma gyaran fata. Yan uwa, kafin mu yi magana akan illolinsa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Na'am, wa min adrari zaiti yansun fil jismi kathira. Wato illolin man yansun, amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, yana da illoli da yawa. Shi ma za mu ambaci kaɗan daga ciki. Za mu kawo guda, wato guda huɗu ne muka kawo. Na farko akwai alƙai, yana haddasa amai yawan shansa ba ta hanyar ta dace ba. Magani ne amma aka sha shi ba ta hanyar ta dace ba. Kamar yadda dai muka san cewa maganin bature kai overdose za ka iya samun matsala, to shi ma yana da wannan matsalar. Sai na biyu, al-ishal, yana haddasa gudawa. Sai na uku, dayiqut tanaffus, yana sa wato nauyi wajen lumfashi, wato ƙofofin jan lumfashin za su iya toshewa. Sai na huɗu na ƙarshe, tajannubu isti'mal zaiti yansun ya hudusu sarɗan, mutum ya guji yawan shan man wato yansun domin yana haddasa kansa. Yan uwa masu ɗauka, tajannubu, afwan da Allah, na huɗun nan, tajannubu isti'mal zaiti yansun ya hudusu sarɗan sirri, wato a guji yawan amfani da man yansun, yana haddasa kansar mama. Wannan su ne a taƙaice. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kuma yan uwa masu albarka, kamar yadda dai muka ɗan yi bayanai inda lokaci akan abin da ya shafi wato shafukan da za a sami, saboda wasu sukan ce, "Malam, ba ka yin TikTok ko kuma Facebook da sauransu." To muna yi. A shafin da za a same ni a TikTok, suna Shafi'u Sani Garba. Sunan shafi na na TikTok Shafi'u Sani Garba, shi ma ina program sosai. Sannan kuma za a same ni a Facebook Shafi'u Sani Garba a shafi na, a Instagram shi ma Shafi'u Sani Garba. Uwa uba a YouTube channel za a same ni a sunan channel ɗin wato Ashifa'u min kulli da'in lassam. Sannan kuma akwai lambobin da za mu aje insha Allahu, mai buƙatar ƙarin bayani ko mai son magani ko kuma a'a yana zai haɗa wani magani ya rasa ya zai haɗa, za mu ƙara masa bayani gwargwado. Sai dai jan hankali, idan an kira ba a ɗaga ba a yi haƙuri, muna da fama da jama'a. Idan kuma ka yi turo da saƙo ba a amsa maka da wuri ba, shi ma a yi haƙuri, duba da yanayi na rayuwa. Ɗan adam kuma ajizi ne, muna da rauni, a mana afuwa. Allah kuma ya mana baki ɗaya. Sannan kuma albishir ga waɗanda suke cewa, "Malam, ba ku da kayan ku, ba kwa ba da sari kaza da kaza," saboda wasu sun yi amfani da magungunan sun ji daɗi, to suna son su yi irin wannan harka, ko kuma a'a suna son su ma su ɗan riƙa ɗan karɓa suna sari, suna karɓa kaɗan kaɗan, suna wato suna tallatawa. To ba matsala insha Allahu. Ƙorafe ƙorafe ne sun yawa, sai muka cewa to bara mu abu nan, dan gaskiya da ba ma ba da, duba da yawanci 'yan kasuwar suna tasa matsalar, mu ma muna tamu matsalar, to ba ma ba da. To amma sakamakon yawan wato roƙon a yi hakan, sai muka cewa to bara mu ba da ƙofa insha Allah. Muna haɗa magunguna kala kala, lokaci ba zai ba mu damar mu zayyano su gabaki ɗaya ba, amma za mu faɗi kaɗan daga ciki. Abin da ya shafi matsalar basir ko wani iri, muna da magani, ingantaccen magani, kowane ne, ko mai jini ne, ko mai tsiro, ko fitar baya, kowane irin kalar basir, haka shi ma sanyi, haka ulcer, haka kansa, ciwon suga, hawan jini, wato typhoid da malaria, asma da dai sauran cutuka. Sannan kuma akwai maganin wato masturbation wanda muka ƙara Yin bincike sosai akan abin da ya shafi wato matsalar istimna'i, wanda da yawa yawan maza da mata, musamman maza, kusan 95% suna tattare da wannan matsala. Da yawan su ba san illa ba, wasu abokanai ne suka jefa su, wasu ƙarfin sha'awa ne. Duk da jan hankali a nan gun, kusan za a ce ba mu da wani dalili ko hujja, domin komai addini an riga an shirya mana shi, musamman mu musulmai. Ga azumi na Annabi Dawud na, in kana da ƙarfin sha'awa, azumi ka yi yau gobe ka huta, ga azumin Litinin da Alhamis nan. Sannan kuma akwai tsarin cimar da wanda baya da aure bai kamata ma ya ci wasu abubuwan ba. To amma a matsayin ka mara aure, ka je ka ci wancan, ka ci wancan masu motsa sha'awa, dole za a samu matsala. Ga kuma waya, dan ita wannan waya tana da matuƙar haɗari, fihi ba'asun shadidun manafi'u linnas. Yawwa, illa kawai dai kar mu manta, yan uwa, Allah subhanahu ta'ala zai tambayi kowace gaba a cikin mu. Shi yasa ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da haka dan Allah, wannan saƙon duk wanda Allah ya sa ya isa gare shi, ya yi ƙoƙari ya isar da shi ga sauran yan uwa, domin Allah ya haɗa mu a ladar tare, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu Ubangiji Allah ya ba su lafiya, matasan mu maza da mata Allah ya shirye su, waɗanda ba su da aure Allah ba su damar yi, waɗanda kuma su da aure a yi haƙuri a zauna, aure shi ibada ne. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, Ashifa'u min kulli da'in ila sam, lallai za mu shirya da ku.